Bismillahir Rahmanir Rahim. Haɗin kai. Babi na 7. Ni ma har ƙiba na yi da haske. Sallah ma yanzu ina koya masa kuma alhamdulillahi duk ya iya. Wata rana ma idan na faɗa masa sai ya lula tunani, sannan zan ga ya tuno ya yi daidai. Da yawa yana tuna abubuwa da dama. Da dare kuma kullum a ƙasa muke kwana, tunda baya son gado. Ya riga da ya iya shirya kansa, wanka da komai. Mun ƙara zama so close da shi, mun wani irin shaƙuwa ta daban. Yanzu mun saba, idan ma za mu kwanta ina saman ƙirjinsa ya rungume ni. Haka muke barci, ko ya shige jikina abin sha'awa. Yawo ma da yake fita ya daina, kullum muna tare ƙafata ƙafarsa. Komai na aikin gida ganin ina yi shi ma ya koya, tare muke yi. Har karatun addini ina koya masa. Ga shi da brain tana ja. Duk wanda ya zo gidanmu a dangi ko mutan gari sai mun burge mutum, yanda muke mu'amala. Haka wata rana idan ina so mu shaƙi fresh air, za mu ci wankanmu daidai talaka mai rufin asiri mu fita tare. Yanzu kawai baya son mutane, ko fita baya son yi. Yau ma muna zaune a falo saman three-seater, na gaji na zame na yi matashi da cinyarsa. "Fadila," na ji ya kira sunana karo na farko cikin wata muryarsa ta musamman, ya yi mugun iya faɗan sunan, sai da tsigar jikina ta tashi yar. "Na'am," na amsa tare da kallonsa ina daga kwance. "Mene kake so?" Ƙirjina ya shafo a hankali ya ce, "Wannan ya sunansa ma kika ce? Oh, na tuna, Babs ko?" Kai kawai na ɗaga masa cike da kunya. Muryarsa mai daɗi na ji ya ce, "Ina so ne." "Me za ka yi da shi?" Bai bani amsa ba, da alama ko sanda yana da lafiya magana wahala take masa. Ba tare da na bashi izini ba ya shiga shafa su yana laguda su. Hankalina ya tashi, sai ƙara ƙanƙame shi da na yi. Tunawa na da American film ɗin da muka gani a ɗakin Yaya Salman ana kiss, na ce bari na gwada. Lips ɗina na ɗaura saman nasa, a hankali na shiga kissing ɗinsa yanda na ga dama, ban ma san ina wani abun ba, hankalina ya gushe da abubuwan da yake yi min. Mun daɗe muna taɓe-taɓe wanda shi ya manta sauran, ba wani zafafawa ya yi ba. Ni kuma ban iya ba, sannan ga kunyarsa na kasa sakin jiki, sai da ya gaji don kansa ya haƙura. Ƙarfe 5 Hajiyarmu ta aiko min matar ƙaninta ta haihu, tunda ina fita na je suna gidan, tare da mijin nawa muka shirya. Na rufe gidan muka fito tare muna tafiya a natse, duk mun yi ƙiba da kyau. Muna tafiya ana kallon mu, masu gulma ana fama. A ƙofar gidan da ake sunan na ce ya jira ni na fito, da ƙyar ya yarda, sai tsoron mutane yake ji. Dama a garin ma sun saba, duk inda suka ga ɗan Bature to ina nan a kusa. Masu tururuwar zuwa suna ta kallon mai kyau mijina. Ganin na daɗe ban fito ba ya matsu na dawo, saboda da ni ya saba kawai. Ya shige gidan sunan abinsa, wanda mutane ke tsakar gida a zaune. Sai ganin Bature suka yi ya shigo abinsa yana duba ni ko'ina, mata ne, amma ba ruwansa, duba ni yake yi cikin mata. Wasu suna dariya, wasu kuma kyansu tsorata su ya yi ma. Wasu matan suka shiga ƙwala min kira, "Fadila, fito ga jelarki ya zo." Masu jin haushina suna yi. Ko a jikina na fito daga ɗakin mai jego. Ai yana ganina ya tako cikin takunsa na gadara da burgewa. Fuska ba rahama ya ja hannuna a gaban mutane ya rungume ni. Mata suka kaure da salati. Wata cikinsu ta ce, "Shege mahaukaci, ashe shi ma ya san harka." Harara na watsa musu tare da jan hannunsa muka yi tafiyar mu gida. Wasa-wasa. Sai gashi mun kwashe kusan wata 2 tare da ɗan Bature na. Sosai yanzu yake addini, ya iya komai tare da sauran abubuwan rayuwa ya koya. Kasancewar ba inda yake zuwa, ni ma haka. Muna zaune abinmu mu ci mu ƙoshi sannan mu yi romancing ɗinmu. Duk da ba wani ƙwarewa muka yi ba, haka muke jagwalgwala junanmu mu ji daɗinmu. Mun gama sabawa da juna, ga shaƙuwar da muka yi. Kusan yanzu idan muna making love kasa control ɗin kansa yake yi, da alama sex yake buƙata. Sannan mararsa na mugun masa ciwo. Gidan wata ƙawata na je wacce ta daɗe da yin aure, na same ta na faɗa mata matsalar mijina. Ta ce sex yake so, ki daure ki ba shi haƙƙinsa ne, ke za ki nuna masa hanya tunda ƙwaƙwalwarsa ba za ta iya tunanowa ba. Na ce an ce da zafi fa.
Ta zauna ta zuga ni sosai ta ce ba zafi sai ma daɗi. Yaya Salman ya sake biya min kuɗin jarabawar WAEC da NECO. Zan yi November, Disamba a garin Gombe cikin birni. Kullum idan zan je exam ɗin Yaya Mahmud ko Yaya Salman ke bani kuɗin tafiya, da yake ba wani nisa ba ne tare nake tafiya da ɗan Bature ya jira ni a waje. Idan mun gama mu dawo gida tare. Kullum haka har muka gama zana WAEC muka fara NECO, ita ma na gama. Lokacin mun fi wata 3 tare da ɗan Bature. Abinci ma koyaushe duk da bai ƙare ba, Yaya Salman tun da suka samu aikin teaching yana siyo mana kayan abinci iri-iri. Ɗan kuɗin kashewa Yaya Musa yana bani, ba mu da matsala, shi ya sa kullum kyau muke ƙarawa. Yau kwananmu 2 da gama NECO, ɗan Bature ba lafiya yana ta ciwon mara na sha'awa, kamar zai mutu. Mun je kemis an ba da magunguna amma a banza. Haka na ɗauki shawarar ƙawata yau da dare mun yi shirin barci da ƙyar ya lallaɓa na masa wanka na shirya shi. Zan sa masa riga ya ce ba ya so na bar shi da boxer ɗinsa kawai. Hajiya Babba ta ƙi kwanciya kwana da kwanaki, a haka take a miƙe. Tausayi yake bani. Haka na daure na cije na yakice kunya na fara romancing ɗinsa. Haka dai, ba wani ƙwarewa na yi ba, amma ya haukace min baki ɗaya ya gaza haƙura da kansa ya raba ni da suturar jikina. Daurewa na yi da kaina na nuna masa hanyar na sa shi a hanya. Wani dogon tunani ya tafi yana tunawa, ba a hankali ba kawai ya shige ni. Azaba har ƙwaƙwalwata haka na ji. Na ƙwala kuka ina ihu na rushe da kuka. Amma kawai harkarsa yake yi yana wasu kalar kukan daɗi na daban. Sai da ya daɗe yana abin da ya ga dama da ni har ya samu natsuwa, ya yi matuƙar gamsuwa. Wata lafiya ta shige shi da farin ciki. Na san bai da hankalin da zai lallashe ni bayan ya zare jikinsa daga jikina. Duk wannan abin da muke a ƙasa muke ba a saman gado ba. Har yau baya hawa gado. Ni ma ya koya min na fi so na kwanta a ƙasa yanzu. Tun ina kuka har na gaji na yi shiru na miƙe da ƙyar. Shi kuma yana kwance yana huce gajiya. Kallo na yi kamar daga sama na ji ya ce, "Na ga kina tafiya haka, me ya same ki?" Takaici ya rufe ni ko kula shi ban yi ba. Na je na kunna risho na ɗaura ƙatuwar tukunya na tafasa ruwan zafi na sa gishiri na haɗa abina saboda duk ƙawata ta faɗa min yadda zan yi. Sai da na shiga ruwan zafi sau uku a ƙaton bahona na roba. Sai da na ji salama wajen ya daina min zafi da raɗaɗi sai kaɗan. Sannan na yi wanka na tsarkake jikina. Na yi alwala na dawo ɗaki ina tafiya kamar wata ƙaguwa. Na haɗa maka ruwan zafi, wankan tsarki za ka yi wanda muke yi ɗin nan kullum ka tuna? Na tambaye shi. Kai kawai ya ɗaga min ya miƙe tare da ɗora towel ya je ya yi wanka da sabulu sannan ya yi na tsarki ya fito. Lokacin na gyara ɗakin neat na fesa turaren ƙamshi. Wani yad ruwan milo ya ɗauko ya sa abinsa kamar zai je wani waje. Sai nishaɗi yake yi. Ya koma ƙasa ya kwanta. Ni ma na kwanta gefensa ya ƙara rungume ni sai bacci ya kwashe mu. Ranar baƙin ciki a wajena, ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Ba mu farka ba sai da rana ta fito. Ya fara farkawa a matuƙar gigice. Ganin mace kusa da shi a kwance, ɗakin da yake ciki ya kalla ya ce, "What?" Da ƙarfi wanda ya yi sanadiyyar farkawata a barci. Na ce, "Lafiya ɗan Bature na?" Da yake haka nake ce masa. Wani yare na ji yana yi wanda ban san wanne yare ba ne. Sai kuma na ji ya koma Turanci. "Who are you? Who the hell are you?" Ya shaƙo wuyana ya fesa min mari. Ga ɗakin mun kulle ko'ina duhu. Sai kuma na ji ya yi Hausa, "Uban waye ke, wace ƙazama ce ke da za ki kwanta a cikina? Mom, mom, kina ina?" Ya ƙara shaƙo ni ya jijjiga ni da ƙarfi. A ina nake nan daƙiƙiya? Wani tsoronsa ya kama ni, da alama ya warke. Na ce a Dangawa kake ƙauyen Gombe State, Najeriya. Kuma ni matarka ce kafin na rufe baki ya zuba min mari. Matata? Ƙazamarki nonsense, kin san ko ni waye? Karuwar banza, ni Aliyu Haidar. Oh God. Ya kalli kayan jikinsa ya kalli ɗakin. Baya ganewa saboda duhu. Na ce ciwon hauka ka yi na aure ka don na taimaka maka, wallahi ina son ka, kar ka min haka, kar ka guje ni. Ka tsaya na baka labari, a mahaukaci ka zo garin nan. Da farko ba son ka nake yi ba, tausayin ka don na taimake ka yasa na aure ka. Babu wahalar da ban sha ba a kanka har son ka ya kama ni. Hannunsa na riƙo. Maruka ya ƙara zuba min har uku. Ya sa ƙafa ya yi bal da ni. Na yi taga-taga na bugi jikin bed. Ji kake gwab kaina ya fashe. Jini ya zubo ta hancina. Ga shi mun rufe ko'ina duhu kamar dare.
Ba na ganinsa, ba ya ganin fuskata ko kaɗan. Ya buɗe ƙofa kamar zai jijjige ta ya fice da sauri, yana kiran Dad da Mom, tare da wasu mutanensa kuma, sai wani yare yake yi wanda ban san na wanne ƙasa ba ne. Ko da ya fita ba mutane a garin kasancewar yanzu gari ya waye. Wani mai mashin ya tambaya ya kai shi cikin garin Gombe City. Ya kai shi kuwa. Yana sauka ya tare wani a hanya tare da tambayarsa don Allah ya ara masa waya ya bashi ya kira mom ɗinsa. Yana wani irin yare wanda kamar na ƙasar waje ne. Nan take minti 30 sai ga motocin sojoji sun zo, dalla-dalla guda biyu. Da gudu suka buɗe masa mota ya shiga tare da ƙamewa a bayan mota. Nan ya miƙa wa mai mashin 10,000 cash. Mai mashin ya dinga ihu da tsalle, abin da ₦50 suke kai mutane yau ga shi da 10,000. Wannan motoci ba su tsaya ko'ina ba sai wani katafaren hotel. Yana ta masifa da Turanci da Hausa ko yarensa. A hotel ya dinga wanka yana darje jikinsa da bakinsa. Ya fi awa a toilet yana ƙaƙale-ƙaƙalensa. Ga masifa yana ta yi da yarensa da kuma Turanci, wata rana kuma ya yi Hausa. Kaya na alfarma ƙananan kaya ya saka sun haɗu, kamar yanzu ya sauka daga London. Abin kallo ne ga waya, har an siyo masa iPhone tafkekiya da sai wane da wane. Takalminsa wow sai wanda ya gani, idan ba saninsa kai ba ba za ka gane ɗan Bature ba, saboda ya gaji da haɗuwa. Sai airport ya shige jirgi, sannan ya kira Dad ɗinsa ya ce, "Dad, London zan wuce a duba lafiyata, na huta sai na dawo Nigeria, please Dad. Wata aljana ce ta sace ni can wani daji. I'm 100% sure aljana ce Dad." Bayan sun gama waya jirgi ya lula sararin samaniya, abinka da masu hannu da shuni. Kuɗi kare magana, idan da kuɗi yanzu za ka yi komai a wuce wajen. Fuskata ta kumbura sintim, ga baki ya fashe ga hanci jini. Da ƙyar na lallaɓa na miƙe na yi wanka na ɗan gyara kaina. Ina rusa kuka hawaye ya gagara tsayawa. Takaicina ba dukan ba kawai son sa da ya riga da ya dagargaza min zuciya. Ba zan iya rayuwa babu ɗan Bature ba. Ga shi abin haushin sanda yake da hankalin bai ga kalata ba, bai san fuskata ba bare ya gane ni wata rana. Sallah na yi na kai wa Allah kukana tare da karatun Ƙur'ani. Yini na yi ina kuka a ɗaki. Na yi tunanin komawa gida na tuna furucin Abbu, kar na soma zuwa inda yake, da matsala a kan aurena. Mai mashin kuwa tun da ya dawo ya baza labarin a ƙauye yana faɗa, ɗan Bature ya warke ya bar garin nan, ashe hamshaƙin mai kuɗi ne. Zance har ya je gidanmu. Yaya Salman ya zo ya buga min ƙofa.
Idona a kumbure jajir na zo na buɗe ƙofa da sauri, tunanina mijina ne. Da sauri na buɗe cike da farin ciki, baya laifi a wajena. Ni akan ya warke ya rabu da ni gwara ya zauna da cutar haukarsa mu dawwama tare. Ina ganin Yaya Salman ne na rushe da kuka tare da faɗawa jikinsa. Tausayina ya rufe shi. Tabbas abin da ya ji a gari gaskiya ne, kuma abin da ake gudu shi ya faru. Cikin gidan ya ja ni tare da zaunar da ni gefensa, ya rasa ma ta ina zai fara. Ina kuka na bashi labarin abin da ya faru, kaf ya tausaya min. Yaya Salman ya ce, "Hope dai kwanciyar aure bata haɗa ku ba." Ina hawaye na ce, "Sau ɗaya ne Yaya, kuma jiya ne a daren da ya barci ya warke ya dawo hankalinsa. Yaya wallahi ina son sa, na shiga uku ya zan yi da rayuwata. Wallahi ina son sa. Don Allah Yaya na san kana so na ka nemo min shi. Idan ban gan shi ba mutuwa zan yi." Ƙafafun Yaya Salman na riƙe na dira gwiwoyina a ƙasa, ina gunjin kuka ina roƙonsa. Nasiha ya shiga yi min amma sam bana jin ta. Burina kawai na ga ɗan Bature na ya dawo gare ni. Kafin ka ce me zance ya baza a gari, mutane suka dinga tururuwar zuwa gidan da nake, ana min jaje, wasu suna Allah ya ƙara, dama ai an faɗa mata ta ƙi ji, wasu kuma sun tausaya min, ganin halin da nake ciki. Kamar mahaukaciya na koma. Anty Amarya da ta zo shewa ta yi tare da sheƙewa da dariya ta ce, "Rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya tak ta mai kaya. Yarinya har ƙara kika kai ubanki mahaifinki wajen 'yan Hisba, akan ya zaɓa miki miji, ke so ya rufe miki ido, yau wa gari ya waya." Shiru na yi, ta gama ta tafi tana dariya. Hajiyarmu ita ma kuka take na tausayin 'yarta, da Abu ya tabbatar kar na doso gidansu shi ma ya ji labari. Anty Amarya sai murna take tana ƙara yayatawa a gari, haka matan su Kawu Salisu da yaransu mata, banda Mahmud sai gulmata suke yi ana Allah ya ƙara. Talle mai lemu labarin na zuwa masa, ya raba lemunsa kaf kyauta saboda murna, yana Allah ya ƙara.
Yanzu sai kuma nan gaba a haƙura a dawo a aure ni, dole uwar naƙi. Bayan kwana 2 ni kaɗai nake kwana a gidan ina addu'a da kuka. Yaya Salman, Musa da Mahmud kullum a gidana suke yini. A nan muke cin abinci tare, suna ɗebe min kewa, suna min nasiha da taya ni addu'a. Duk na rame na yi duhu kamar ba ni ba. Ba ni da aiki sai tunanin mijina. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.